Dokta, na zo wannan cibiya taku mai albarka tun daga ƙasar Nijar domin neman maganin HIV.
To alhamdulillah, cibiyarmu ta Al'iman Islamic and Herbal Medicine ta tanadar muku da ingantaccen maganin cutar HIV.
Kai, alhamdulillah dokta, na gode, na gode.
Cibiyar ba iya nan ta tsaya ba, muna ba da maganin sikila, suga, hawan jini, istimna'i, ciwon hanta, sammu da sihiri da kuma ciwon koda.
Ɓangaren mata muna ba da maganin infection, sannan kuma muna ba da maganin ciwon mara, jin zafi yayin mu'amala, kai har da maganin ƙiba.
Duk mai buƙatar maganin mu muna iya tura maka saƙo a duk inda kake a faɗin duniya, kuma maganin ka ya zo cikin aminci da yardar Allah. Ga masu buƙatar maganin za ku iya tuntuɓar mu ta lambobin wayan da suke kan wannan bidiyon. Mun gode, a huta lafiya.
Wai mahaifina, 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 wai mahaifina. Wai me ke faruwa? Ina ta kunci, damuwa ta yi yawa, na kasa bacci, ko na ji yunwa ba na cin abinci.
Humaira. Ke Humaira! Ungo kuɗin nan. So mana kuka. Kuka, kukan daɗi.
Mama, kullum kuka.
Alfar ubanki. Ai kuka magani ne. Ai mun dinga cin kuka ke na a gidan nan babu ranar fashi. Duk daren duniya mai kuka za ka kaɗa da wake ta ji kalwa. Tashi ki je ki so mana. Bai san kuka magani ba ne ba. Ke dai kawai a yi jarmiya dage dage ko? Ki fito da wuri da Allah ki hanzarta, kin ga la'asar sakaliya ta yi.
To Umma.
Kai ɗan nan. Wai kai wani irin mutum ne? Ya Allah ya yi ka ne.
Baka ganewa, baka fahimta. Wani irin mutum ne kai? Yarinyar nan ta daɗe tana nuna maka alamomi da siffofi da abubuwa na so, amma ka kasa ganewa. Me haka?
Mama, wace yana yake magana ne akai?
A'a, to akan wasan yi magana banda yadda take cikin gida ɗaya, Umaira.
Umaira kuma? Mama, Umaira fa kamar kanwa take a wurina fa, kanwa ce a wurina fa.
To dan kanwanka, aure tsakanin ku haramun ne? Ai ba haramun ba ne ba.
Ba haramun ba ne, amma dai ai mama, ai fi sabilillahi dai kin san dai ai Hausawa ma sun ce ana barin halal dan kunya fa.
Eh, na san ana barin halal don kunya, amma dai wannan tunda ta kasa haƙuri a matsayin ta na mace, kunya ta ƴa mace, ta kasa ɓoye shi har ta bayyana sirrin da yake zuciyarta, to ya kamata kai ma ka amsa mata. Ka san shi ido ba a masa shamaki, kuma haka shi ma so ba a masa shamaki, kuma ba a mai shinge.
Ba taɓa cewa tana sona ba dai, amma dai kawai dai ba damuwa, za a gyara kawai, za a gyara.
Yawwa, sai kai ta latsa-latsan waya. Kai ko hankalinka ma baya kan mutane, baka ma san me take ba. Ta yaran tana kura maka ido, inda ka san idon ta zai faɗo ƙasa. Ko yaƙe ni ka rinƙa mata, ta ji daɗi a ranta. Ka san shi fa so idan ya kama zuciyar mutum, ba mai yaye masa sai Allah. Amma kana ɗan mata ko yaƙe ne ya za ta ɗan ji daɗi. Eh, kaji kaji, amma baka ɗauka ba ko?
Haba mama na, Allah ya ƙara lafiya mama na. Ai za a gyara na Amin amin.
To Allah Allah ya albarka. Allah ya sa.
Amin ba damuwa.
Allah. Ko kai ba.
Hajiya Maryam,
Na'am.
kin san a wannan zamanin yanzu a samu mutum mai gaskiya yana da wahalar sha'ani.
Kai da na ga kana da abokananka mutum uku musamman ma da su kaɗai kake harka, ai kai ba kama da jama'a.
Ai ba kan abokanai ba. Ka samu mutum mai gaskiya wanda zai riƙe ma amana. Babu.
To ai a abokanan kasuwancinka dai ai musamman Alhaji Bukar, ai kaga shi amininka ne.
Alhaji Bukar ɗin nan ƙyale shi. Wahalar sha'ani yake shi. Yana da wahalar sha'ani. Kwata-kwata baya maganar faɗuwa a sana'a. Kullum ya ci riba. Ko ai ba za a yi mutum haka ko? Kullum sai dai a ci riba.
Ai shi yasa na ga duk sirrinka kana iya ɗauka ka kai masa ka je ka gaya masa. Komai duk wani abu da ya same ka kana iya ɗauka ka gaya masa, ni ba za ka gaya min ba. Ranar nan fa har gudu kake ka shiga lungun can ka je kana gaya masa a waya don kan na ji.
Hajiya Maryam, bari in je in kwanta. In aka yi kiran sallah sai ki taso ni.
Sanadin mahaifina.
Yawwa Daddy, ina so mu yi magana.
Kai, inda yake zuwa ka zo ka zauna dan baka da kunya. Wace irin magana kake so ka yi? Baka da kunya? Ka zo ka zauna kusa da ni?
Haba Daddy, to tun yaushe nake ce maka, tun yaushe nake ce maka za mu yi magana, ka ƙi ka bani dama. Eh.
To wace magana kake so ka gaya mu? Gaya mu magana da ka gaya mu.
Dama ina son Hafsat ne a gidan abokinka Alhaji Bukar.
Hafsa?
Ni har na fara nuna mata.
Hafsa? Baka da hankali? Fita ka bani waje. Na ce ka fita!
Wallahi shi sa ba na so a ringa mun irin, shi sa ba na son zaman gidan nan wallahi. Sa bar gidan ma an daina zama a cikinsa.
Banza kin wofi. Tab! Hafsa. Wannan yare na da hankali kuwa? Kai. To, Allah ya sauke.
Ah,
Abbas!
Abokina Ammar.
Kai kaɗai a zaune?
Wallahi tallahi kamar ka san ko kai nake nema wallahi.
Allah zai sa lafiya.
Lafiya lau wallahi, wai ka san da cewa kuwa mama ita daɗi ma ta ce ta koro ni daga makarantar nan.
A ba da daɗi fa.
Wallahi tallahi, wallahi tallahi, wai daman can ita ba son karatu take ba.
To, ka san iyayenmu tsofaffi dama haka suke yawanci.
Eh wallahi abin da yasa da yanzu nake neman ka, mama ta ce wai akwai wani ɗan aikin leburanci da in ka samu haka kake zuwa. To shine ta ce da Allah in an samu ka ringa yi min magana. Ka gane sai mu ringa tafiya tare.
Na'am.
Dama akwai abin da nake so in tambaye ka.
You are free, my daughter.
Dama akwai ƙawata da bata da lafiya. Ina so in je gidansu gobe in duba ta. Kai kuma baka so muna fita.
Gaskiya ne. Abin da yasa ba na so ku dinga fita, so ba na son wani ɗan iska ya raba ni da ke.
Wannan soyayya ta uba da ya dai, Allah Ubangiji ya ƙara danƙon soyayya. Amma wannan karan ya kamata, Alhaji, ka yi haƙuri ka daure ka barta. Saboda to so tari tana tambayar ka unguwa ba ka barinta. Kuma wannan tafiyar ta zama da larura. Sai a barta ta je ta duba ƙawarta ta.
Ai ya ga haɗin kai. A ya da wasu haɗin kai.
Me na haɗin kai?
A ya da wasu mutanen dangi.
Ba taron dangi a ciki.
Shikenan. Allah tsare hanya.
Amin.
In lokaci yake wa yaron nan magana ya kai ki.
To Daddy, na gode. Thank you.
Dokta, na zo wannan cibiya taku mai albarka tun daga ƙasar Nijar domin neman maganin HIV.
To alhamdulillah, cibiyarmu ta Al'iman Islamic and Herbal Medicine ta tanadar muku da ingantaccen maganin cutar HIV.
Kai, alhamdulillah dokta, na gode, na gode.
Bidiyon. Mun gode, a huta lafiya.
Thank you.
Damuwa kullum a zuciya, damuwa kullum nake ta yi, hawaye yana zuba sanadin mahaifina.
An gama, ba matsala. Ba ma akawun ɗinka.
Okay, ja 90.
Wani banki ne?
Na?
Wani banki ne?
Yana bai ofe ne.
Damuwa kullum nake ta yi.
Ɗahir Muhammad Tanimu.
Na?
Ɗahir Muhammad Tanimu.
Eh, shine.
Madan an sa masa.
Yalla bai, 20,000 na gani ba.
Gode mata mana, ita za ka yi godiya.
Madam. Allah ya saka da alheri. Allah ya ji kai. Bari in kai miki madam.
Kaga malam, kawo nan. Kawo mana.
Yalla bai, mu je in kai mata.
Kai da kake kai mata? Allah ba nan yara yanzu ba ku da kunya. Ina ka wajen?
Alhaji Sunusi, ka san abin da yasa nake so mu zo mu zauna da ni mu yi magana?
Ban sani sai ka faɗa.
Wato dalilin sa nake so mu haɗu.
Ina jin ka.
Akwai wani abu da ke damuna.
Ina sauraron ka.
Soyayya ce take damuna.
Soyayya kuma?
Ina son wata yarinya.
Wace ce wannan?
Hafsa.
Hafsa? Wace Hafsa?
Hafsa da ka sani.
Hafsa 'yar gidan Alhaji Bukar?
Ita.
Turkashi. Gaskiya ka ɗauko aiki.
Shi yasa na zo wajenka. Dan na san za ka iya taimaka min.
Ok. A zan yi nazari, duk kuma abin da aka yi zan sanar da kai.
Ok, ba matsala. Ya kamata in tafi.
To shi kenan. Sai na ji ka.
To, thank you.
Ni fa barka jin daɗi. Ni ba kiwon kajin nan fa ya gama, na gaji da kiwon kajin nan fa.
Allah mutum.
Allah to ai ba riba. Ai ta yin abu. Kullun zuba kuɗin mu muke a kajin nan, asara muke. To a haƙura kawai.
Kai kana damuwa, ni ka gane ni a bar batun kajin nan, tun muna ciki nake gaya maka kai yadda shi kenan, ni ba batun ma kaji, ni ka san wani abu da ke ban mamaki yanzu. Ka ga dai ba wani sabawa ne da aikin ƙarfin nan ba. Amma wallahi kwana biyun nan da muke fita da kai sai na jikina har ya saba.
Gashi ka tara uban damatsa ta ko ina, kafi ne ma yanzu.
Allah mutumi na.
Wallahi kafi ta ko ina.
Zance.
Hada na banza.
Hada lauri wannan da gaskiya
gaskiya ne.
Allah ya ta maka.
Yeah.
Magana ake maka fa.
Wannan ai yar matsala ce. Ba gani ko kallanta ma bana son yi ba.
Kai kana damuwa, Amira ce fa take maka magana. Ba damuwa, Amira ya kai.
Ta zan yi kuma ban da kuɗi.
Ke da man aka kin tambaye mutum kina kashe murya, to da man magana ce ta kuɗi. Ita fa in kaga ta kwantar da murya tana yi maka magana ƙasa ƙasa, to wani abin take so a gurinka. In dai ba haka ba to zai wahala ma ka same ta ma bari ta ne har ta ma magana. Kaga fa ko gaida mu ba ta yi ba, amma tare da kuɗi ta fara tambaya.
Yanzu dan Allah, amma idan Amira ba ta tambaye kuɗi ba, duk duniya ba za ta tambaya. Bai kamata ka ringa mata irin haka. Na sha baka shawara kai baka ganewa. Me yasa kake haka? In ban tambaye ka ba me kake so da shi? Aikin banza. Kin ga kanwata. Ni ma da kin san yayin ki ne. Shi yasa nake gaya miki cewa ko da wani lokaci abin da zaki iya tambaya amma ni ma zaki iya tambaya ta. Kanki sai.
Ba ta din zaka kenan.
Kuɗin ka ne?
Bismillah.
Nawa ne zai kai ki?
Ai dama ba za ka bata ba. Kai da ƴar uwarka. Me yasa kake da wannan mugun hali? Ƴar uwarka ce fa ta jini. Har wani abokinka sai ya ɗauka i bata, amma kai baka bata. Me yasa kake irin wannan ne kai da ƴar uwarka jinin
Ba ba ta kai?
Yawa. Na'am.
Ba zai ishe ni ba wannan.
Bari in ƙara.
Da Allah ka rabu da ita.
Bari in ƙara mata.
Ka rabu da ita nace.
Zai kai ni amma kuma zai dawo da ni ba.
To ki dawo da ƙafa ki mana. Ko ba ki da ƙafa ne?
Ke kaka ina ruwanki?
Ka gani ko? Ka gani ko? Rashin godiyar Allah ki yayi yawa.
To za a dawo. Kun gwada ko 500.
To, ya ba.
Ya isa haka nan. Ke ko gidan haya ma haka isan ki akan matsala.
Kuɗin da zan sayi ruwa bana ai.
Kaga ruwa har kullum fa abin da nake ta gaya miki kenan fa, yarinya na wallahi son zuciya gare ta. Kina ganin laifi na na ce kar ai mata kyauta. Kin gani fa yanzu an bata, madadin ta yi godiya ma amma ƙari take buƙata.
To, kuɗin shan ruwa.
Kai. Iya wata lafiya? Ke me yasa ki haka ne? Ba ki da goda Allah, a bata a kuma baki. A'a.
Abbas, da Allah.
Dan Allah ka ƙyale ta.
Kin gane Amira? Wallahi sun ita kadai ta rage, ina za ta ishe ki ko ruwa biyu sai ki sha a hanya yau. To ki haƙuri da insha Allah.
Ya, kada mutuwar zuciya karɓa ma kika yi.
Kaka in ban yi mata ba ai babu wanda zai mata.
To ai wannan yar ba ta da goda Allah. Ba ni ba ni ba ni ciwon ba ni ya kama ta. Haba da.
Sai haƙuri.
Me yasa kike haka ne?
To ke kaka wai na ruwanki?
Ina ruwa uwarki nace.
San da fitowa kaka.
Ya haƙuri kaka, daman Amar ne ya kira ni, ina cikin gida yake ce mun in zo an samu wani ɗan aiki za mu je ni. To shi yasa na ce bari in biyo masa sai mu zo mu tafi. To yanzu ma mun ɗan jira ki ne haka kafin ki fito mu ɗan gaisa, a mana addu'a nan da aka saba sai mu tafi insha Allah.
Allah ya ba da sa'a. Allah ya muku albarka. Allah ya sa ku ga bayan maƙiyanku. Allah ya sa neman ku ya zama rabon ku.
A dai mai tashan wahala kaka.
Babu komai.
Nema kakan samu ya fi dai a ce a zaune kuke kuna zaman banza.
Gaskiya ne.
Kun fi ƙarfin kuma zaman banza yanzu tunda na gumunku kuke nema. Ba wanda ya isa ya taka ku wallahi.
Gaskiya ne.
Allah ya ba da sa'a.
Amin dan Nabi Amin ai.
Allah ya kiyaye. Allah ya shiga tsakaninku da makiya.
Amin dan Nabi.
Allah ya sa ku ga bayan makiya.
Amin ya hayya gayyum. Kuma ai kaka insha Allahu ji nake a jikina kaka. A bana banan nan aikin ƙarfin nan da muke zuwa muke da ƙodagon nan muna yi da gaske. Kuɗi za mu tara a banan nan insha Allah za ki je haji.
Allah na gode maka. Allah ya kai mu lokacin.
Amin dan Nabi Rahmatu kaka.
Allah ya sa yan amin sun amsa.
Amin ya hayya gayyum. Bari mu je mu huta.
To Allah ya kiyaye.
Na gode.
Allah ya kare.
Ko addu'a ma bata yi mana ba ta ma sun
Da Allah ka rabu da ita addu'ar ta ba gara ta ba ma.
Ya Abbas, Allah ya tsare.
Ah, na gode.
Damuwa kullum a zuciya.
A'a, ni fa ba zan baki ba kaka. Ƙyale.
Ni nake wahala da ke in ci tashin ke sha fitsari ki samu abin duniya ki kuye?
Ungo. ₦50.
Wallahi ba ki isa ba. Na rantsi da Allah ba ki isa ba in ba sai mu yi kokuwa da ke ba Allah. Ki bani ruwa Allah in kina son zaman lafiya a gidan nan.
Damuwa kullum nake ta yi.
Mandiya.
Hawaye
Allah ya shirye ki su kuma Allah ya ba su sa'a Allah ya sa su samu su kawo. A'a. Ke wallahi sai kin bani ba na gan su da yawa.
Alhaji kayi kayi ka fito daga wankan nan. Ba zai yiwu ba fa kullum ka yi wanka ka fesa turare ka fita za ka fito ka same ni a nan sai ka gaya min a wajen wace ce kake zuwa zance sai ka fito ka gaya min. Don wallahi ban yarda da wannan wankan da kake ka fita ba. In ka dawo kana tsami daga ka tashi fita ka kama fesa turare wallahi ba zan yarda ba sai ka fito ka gaya min.
Nake ta yi. Hawaye yana zuba sanadin.
Hello?
Salamu alaikum.
Ah, to. Hajiya Maryam.
Alhaji Sunusi. Yawwa, kana ji?
Ok, ina ji.
Zan gaya maka inda za mu haɗu. Zan gaya maka location inda za mu haɗu.
To a ina za mu haɗu kenan?
Eh, zan kira ka. Yanzu zan zo, yanzu zan zo. To.
Gaya min location da za mu haɗu. Ok, to shi kenan. Sai na zo. Hajiya Maryam, lafiya kuwa irin wannan kira na gaggawa haka?
Gaskiya ba lafiya ba ne Alhaji.
To me yake faruwa?
Mijina yana cikin tashin hankali. Kullum na kasa gane kansa ba kamar yadda muke da shi ba. Na san akwai abin da yake damunsa amma ya kasa gaya min. Na rasa kuma yadda zan yi na sani. Kuma na san duk iya saninsa da na yi, ba shi da abokin da ya wuce ka, ba shi da aminin da ya wuce ka. Na ce to bari in zo in same ka, na san ba zai kasa gaya maka abin da yake damunsa ba. Kaga idan ka gaya min, na san yadda zan yi in lallame shi in ba shi haƙuri.
Gaskiya ne, zan gaya miki ku insha Allah. Amma ina da sharɗi guda uku. In dai kika ɗauki ɗaya, to insha Allah zan abin nan ɗinki.
Ba matsala, in dai sharaɗinka ne, zan yi maka ko na me, in dai har za ka gano abin da yake damun mijina, zan maka mene.
Na farko, ko ki kashe mijinki ki aure ni. Na biyu, ko ki sa ya sake ki ki aure ni. Na uku, ko kuma ki bani haɗin kai kina bani lokaci kuna taron amma kina bani lokaci muna haɗuwa a hotel muna hutawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Alhamdulillah, kin ga kiran mijin naki ma wannan shi yake kira na yanzu. Kuma kiran nasa yana ɗaya daga maybe yana kan maganar buƙatar naki. So yanzu shawara ce a gare ki. In kin ga kin amince shi kenan, in baki amince ba ya rage ruwanki. Kina ji na ko? Ni kin ga tafiya ta. So ki shawara da zuciyarki kafin na dawo.
Dokta, Na zo wannan cibiya taku mai albarka tun daga ƙasar Nijar domin neman maganin HIV.
To alhamdulillah, cibiyarmu ta Al'iman Islamic and Herbal Medicine ta tanadar muku da ingantaccen maganin cutar HIV.
Kai, alhamdulillah dokta, na gode, na gode.
Cibiyar ba iya nan ta tsaya ba, muna ba da maganin sikila, suga, hawan jini, istimna'i, ciwon hanta, sammu da sihiri da kuma ciwon koda.
Ɓangaren mata muna ba da maganin infection, sannan kuma muna ba da maganin ciwon mara, jin zafi yayin mu'amala, kai har da maganin ƙiba.
Duk mai buƙatar maganin mu muna iya tura maka saƙo a duk inda kake a faɗin duniya, kuma maganin ka ya zo cikin aminci da yardar Allah. Ga masu buƙatar maganin za ku iya tuntuɓar mu ta lambobin wayar da suke kan wannan bidiyon. Mun gode, a huta lafiya.